Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku Sa'idu Ya'u Adamu, CEO Kahuta Hausa TV. ‘Yan uwa, idan yau ne ranar ka ta farko, muna roƙonka ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu YouTube za su na sanar da kai kai tsaye. ‘Yan uwa, a yau ne zan nuna mana wata sabuwar hanya yadda ake yin referral na PalmPay. Duk da cewar PalmPay abu ne wanda ya jima ana yin referral ɗinsa, ana samun kuɗi da su sosai sosai. To a wannan November ɗin first, ina tunanin yau 4 ga watan November, kwana 3 kenan da ya wuce, suka fitar da wannan program ɗin na cewa za su yi give away na 300 million. Kaga miliyan 3 kuma miliyan 300 ba ƙaramin kuɗi ba ne wanda za mu tsaya muyi wasa, ya kamata mu ɗan yi achieving ɗin abin da muka yi. Sannan kuma wannan kuɗin za su ƙarar da shi ne ta hanya guda biyu, da referral program da kuma give away. To wannan bidiyon namu na yanda za ka yi referral ne. Don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba mu je mu fara bidiyon. Zan ajiye maka link ɗina a description, yanda kana taɓa shi direct zai kai ka kan Chrome, sai ka je ka yi aikin kamar yadda za mu yi haka. Kasancewan ni nawa yana cikin WhatsApp, don haka yanzu zan shiga cikin WhatsApp ɗina kamar haka. Idan na shiga sai in taɓa link ɗin. Direct link ɗin zai kawo ni kan Chrome. Daga zaran ya kawo ni kan Chrome, sai in saka lambar da na tabbatar cewan ba a taɓa buɗewa PalmPay da ita ba a nan gurin kamar haka. Yanzu ga shi nan ina ƙoƙarin saka ita namban wayan tawa a nan gurin. 070, ga ta nan, sorry. Yauwa, ni yanzu ga shi na riga da na saka namba ta. Da zaran ka saka namban, automatic za ta kai ka kan cikin application ɗinka na PalmPay. Already yanzu misali a ce dama kai akwai PalmPay a kan wayanka. To abin da za ka fara yi shine, idan mun je gaba cikin bidiyon nan, bayan na gama yin referral ɗin da komai, zan nuna ma yanda za ka yi step ɗin da za ka ɗauko link ɗinka. Abin da za ka fara yi kafin a ce ka goge PalmPay a cikin wayanka, ka tabbatar ka ɗauki link ɗinka. Ka je ka yi pasting ɗinsa, ka ajiye shi a wani guri kamar yadda ni already nawa dama yana kan WhatsApp ne, na je na taɓa shi ya kawo ni cikin Chrome na yadda kuka ga na yi ɗin nan. Tom, daga zaran ka riga da ka yi wannan, ko da a ce already kana da PalmPay a kan wayanka, ka dai tabbatar daga sati 3 baya yana cikin wayanka ya jima a ciki. Abin da za ka yi shine za ka yi uninstalling ɗin PalmPay ɗinka. Daga zaran ka yi uninstalling ɗin PalmPay ɗinka, sai ka je ka taɓa wannan link ɗin, ka saka namban waya, ka tura invitation code. Kar dai ka manta, invitation code shine abu mafi mahimmanci wanda shine in ka yi shi ta hanyar nan ne za su tabbatar da cewan eh, kai ne ka gayyaci wannan namban. Sai ka zo ka yi uninstalling ɗin PalmPay ɗinka, ba clear data ba. To ni kasancewan wannan na riga da na yi wannan uninstalling ɗin, sakamakon bana buƙatan bidiyon yayi tsawo. Wannan sabon application ne na PalmPay na ɗora shi, sannan ba updating ake so ka yi ba. Uninstalling za ka yi, sai ka yi installing. Yanzu daga zaran ka gama wannan, ka tura invitation code, za ka shiga cikin PalmPay ɗinka, ka shiga nan gurin inda aka rubuta sign up slash log in ɗin nan, ka taɓa shi. Sai ka taɓa wannan tick ɗin, sai ka saka sabuwar lambar da ka rubuta a wancan gurin wajen turowa invitation code, ka maimaita ta a nan gurin kamar haka. Ka saka ta haka, sai ka taɓa sign up. Daga zaran ka taɓa sign up, za a tura maka OTP. OTP yana shigowa, za ka saka shi a nan gurin. Yanzu muna ɗan jiran OTP. Yauwa, to OTP ya riga da ya shigo ƙaramin wayana kamar haka. Sorry, ga OTP ɗin a nan gurin na saka shi. Amma kafin in saka OTP ɗin nan, bari in nuna muku wani abu wanda za ku shiga a shi wannan wayan naku don ku tabbatar da cewa invitation code ɗin nan da kuka turo ɗin ya yi ko bai yi ba. Ni yanzu akwai ɗaya waya na a gefe, don haka zan shiga kyamaran ita wannan wayan, sai in shiga in nuna muku cewan ku gani shin wannan invitation code ɗin da na tura ɗin ya yi ko bai yi ba. Yanzu zan shiga cikin kyamara na wayana. Ga cikin kyamara na shiga, sai in shiga cikin nan refer and earn ɗin nan. Yanzu a nan a ƙarshe za ku ga nan wata number waya mai ƙarshen ta 7808. Don haka invitation code ɗin da in tura ya riga da ya yi. To yanzu bari in je in ci gaba da bidiyon. Na riga na shiga ne na yi confirmation in tabbatar abin ya yi ko bai yi ba. Don haka yanzu zan cika ta OTP na kamar haka. Daga zarar na cika OTP ɗina zai buɗe mun. Sai in zo sai in saka suna. Misali a nan gurin bari in saka kaman Ɗahiru. Ga Ɗahiru na rubuta Muhammad a nan gurin. Sai in zaɓi male, sannan sai in zo in sa date of birth. Sai in tafi sai in seta. Nan gurin invitation code ɗin nan ba ruwanka da shi sakamakon ka turo invitation link. Sai ka taɓa next. A nan za su ce ka zaɓi pin ɗinka guda huɗu wanda ka san ba za ka manta ba. Ka maimaita su a nan. Daga zaran ka maimaita, ya riga da ya yi, account ɗinka ya riga da ya buɗu. To tunda account ya riga da ya buɗu, me ya kamata ka yi a nan gurin? Yanzu za mu dawo kan fuskar, za su sama using coupon ɗin nan, sai ka taɓa use coupon. Kenan sun baka kyautar coupon guda 100. Da wannan coupon 100n daidai yake da ₦100 ta account za ka sayi kati. Za ka shiga airtime a nan gurin. Idan ka shiga airtime nan gurin, kasancewan ita wannan number ba a kanta in ke so katin ya shiga ba. Don haka zan rubuta number da in ke so katin ya shiga a kanta. Duk da cewar ma wani lokacin hakan baya yiwuwa, dole sai lambar da aka buɗe a kanta za a sa wannan katin. Amma ni yanzu bari in gwada canjawa saboda wani lokacin yana canjuwa. Sai in taɓa ₦100 ɗin nan. Namba guda 11 bata cika ba, na manta guda ɗaya. Gashi nan na cika ta yanzu kamar haka. Sai in zo in taɓa ₦100, 100 naira. Sai in taɓa pay. Yauwa, gashi nan sai in sa using coupon ɗin nan a nan gurin. Da coupon in ke so na biya, sai in taɓa nan. Yauwa, to sai in taɓa pay. Sai in saka pin ɗina. Na riga da na saka pin. Don haka yanzu ta sa mun successful. Na riga da na siya wannan coupon ɗin da kuɗin ₦100n nan. Na siya kati da coupon ɗin 100 da suka bani. Don haka yanzu shi kenan, kana riga da ka yi nan gurin ka gama. Yanzu suna mun tallan giveaway ɗin nan ne. Da yake dai bidiyon bana so yayi tsayi saboda ba kuma akan giveaway ɗin nan muka ce za muyi bidiyon ba. Akan yanda za ka yi referral muke magana. Duk da ma dai an yi wannan update ɗin PalmPay ɗin sosai sosai. To wannan ma wata sabuwar hanya aka samu ta yadda za ka yi musu ko da ace ka taɓa yi da wayanka. Dan a da in ka taɓa yi da wayanka baya sake yi. Yanzu haka za ku ga cewan na riga da na ɗauki wannan, na yi, na sai kati, amma katin na ga cewan har yanzu bai shigo ba. Kasancewan katin bai shigo ba, don haka zai zama cewa transaction ɗin da nake so na yin bai yiwu ba. Dama buƙatar su kawai kai transaction. Ko katin ₦100 ne ka sa ko ₦100 ne ka turo ka cire. Don haka yanzu zan ɗauki wannan number in turo mata ₦100 ta cikin PalmPay ɗinta, sai in ƙara mayar da ita. Da zarar na yi haka shi kenan abin ya gama. Ku ɗan yi haƙuri, yanzu ina ɗaukan number ne zan tura wa account ɗin PalmPay ɗin nan ko da ₦100 ne, sai in cire ta. Daga zarar na tura na cire, shi kenan, lafiya lau komai yayi. Yanzu ina ƙoƙarin turowa ne. Bari in ɗauki account number 70. Yauwa, za ku ga bidiyon ya ɗan yi jinkiri a nan gurin. Na je ni ina turowa kuɗin ne. Yanzu haka na riga da na turo ₦100 cikin wannan account ɗin. Daga sama za ku ga gashi nan alamun cewan ₦100 ta shigo. Don haka zan yi withdrawal ɗinta in ture ta. Sorry, za ku ga na ɗan tsayar da bidiyon. An ɗan yi min magana ne, sannan kuma ɗazu menu ɗin nan baya bayyana. To daga zaran ka yi haka sai ka je ka ture kuɗinka zuwa wani bankin ka, ko wane irin banki ne. Misali kamar yanzu nan ina so zan tura kuɗina izuwa cikin koda Opay ma, sorry, bari in mai shi cikin Opay kamar haka.
Ga Opay ma automatic a nan gurin a ƙasa. Wanda ɗazu na yi transaction a ciki, sai in saka ₦100 haka. Ga ₦100 na nan da in turo ta daga Opay, gashi nan zan mayar da ita cikin Opay ɗin. An buƙaci in sa PIN, na saka PIN ɗina. Don haka yanzu naira ta 100 na mayar da ita cikin Opay ɗina. Tunda ta riga ta koma cikin Opay, yanzu me ya rage mun? Sai in je in duba in gani shin wannan invitation code ɗin da na yi ɗin sun bani ko ba su bani ba. Sannan zan nuna muku cewan ga Opay ɗina, ku tabbatar cewan yadda in tura 100 a Ɗahiru Muhammad na cire ta izuwa kan account ɗina. Yanzu abin da zan fara yi, zan shiga kyamara akan ita wannan wayan, sai in nuna muku cewan gashi nan ku gani. Yanzu gashi nan Ɗahiru Muhammad an tura man ₦100, sannan daga Ɗahiru Muhammad ₦100 ta sake dawowa. Don haka yanzu abin da zan ƙara yi shine da ita wannan wayan nawa ta gefen nan gurin, zan je in shiga cikin PalmPay ɗinta in nuna muku cewan sun bani wannan ɗin da ake buƙata. Yauwa, daga nan gurin in kuka gani za ku ga cewan gashi na riga na gama referral, na yi komai. Abin da ya rage mun shine zan fita a nan gurin. Zan nuna muku yadda za ka ɗauki referral code ɗinka. Za ka shiga refer and earn ɗin nan. Kana shiga refer and earn ɗin nan, za ka shiga nan gurin, ka taɓa nan gurin. Kana taɓa nan gurin, ga copy nan a ƙasa a nan gurin. A rubuta copy, kana yi shine ka ɗauki link ɗinka sai ka tura wa mutanenka, duk mutum ɗaya ₦1,000. Sannan ga wajen, sorry, nan ɗin zan sake komawa. Ga nan gurin reward history ɗin nan. Ga nan yanda suka dinga bani nan gashi. Sorry, kyamaran ta tsaya. Ga nan yanda kuma na yi withdrawal. Ga wani guda ɗaya ma wanda na yi ɗazu, shi kuma yana processing. Don haka nan da zuwa jimawa za ku ga cewan nan gurin shi ma ya zama green ɗin nan irin na ƙasan nan. Shi kenan kuɗi ya riga da ya dawo kan balance ɗina, zan iya cire shi in tura su kowane banki. Nan kuma ga referral ɗin da na ɗan yi ne duk ga su nan suna nuna mun. Don haka a nan ne na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ɗan uwa, idan yau ne ranar ka ta farko izuwa wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu, YouTube za su na sanar da kai kai tsaye. Mun gode.